Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na huɗu. Tunda ta fara amai Maman Na'im ta miƙe da murna tana cewa alhamdulillahi, insha Allahu ko ma wace ce take son kama ki, to dole ta sake ki ko da ba ta so. Dama shi wannan maganin karayarsa kenan idan kai amai, shi kenan komai zai wuce. Ita dai Samira sai amai take yi tun abin da ke cikinta yana fitowa har ya zama ba abin da take yi sai kakari. Can kuma sai ga jini ta baki. Nan cikinta ya wata irin murɗawa ta sa hannu ta riƙe tana kiran sunan Ubangiji. Nan ta dafa bango ta miƙe tsaye da aman ya tsaya mata. Sai kuma ga jini ya biyo ƙafafuwanta. Cikinta ya sake mata wata irin murɗawa da tunda mahaifiyarta ta haife ta a duniya bata taɓa jin ciwo irinsa ba. Nan fa idanunta suka fara kakkafewa ta tafi bayan luwu sai ta faɗa a ƙasa. Kururuwa Maman Na'im ta saki ta ɗora hannuwa a ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mun shiga uku. Uwar adashe mun shiga uku. Nan ta yi ƙofar gida da gudu ta leƙa ta dawo ta rufe gidan da sauri. Yau ya za mu yi? Allah ka gani taimako na yi. Ta ce tana share gumi. Uwar adashe dai sai tsima take yi kamar wacce aka kaɗa wa gangi. Tuni ta fara gudawa a wanda ba tare da ta sani ba. Ƙafa na karkarwa ta je ta taɓa wuyan Samira. Sai dai tana taɓawa ta ji ta babu numfashi. Hakan ya sa ta zauna Jacob a gefe ɗaya tana fashewa da kuka. Wayyo Allah na, mun shiga uku. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne ya sa su duka suka mai da ganin su jikin ƙofar da ke gidan. Uwar adashe ce ta toshe bakinta tana girgiza kai. Nan aka sake ƙwanƙwasa ƙofar a karo na biyu. Da ƙyar Maman Na'im ta iya aro juriya ta yafa tare da furta cewa, wai waye ne? Maman Hasiya ce, ki sauri ki buɗe akan hanya nake. Maman Na'im da uwar adashe ne suka kalli juna kowanne fuskarsa cike da tsoro. Masifar da Maman Asiya ta fara yi ne ya sa Maman Na'im zuwa ta buɗe ƙofar domin uwar adashe kan ba za ta iya tashi ba. Tana shigowa ta fara bin su da kallon zargi ɗaya bayan ɗaya. A gefen uwar adashe ta ga Samira a kwance kamar gawa. Da sauri ta nufe ta tana mai ɗora hannu a kanta. Na shiga uku, me kuka yi mata? Kashe ta kuka yi? Me ta yi muku don Allah? Sai ta sauri ta miƙe ta nufi hanyar waje tana cewa, wallahi ni dai babu ruwana. Uwar adashe da ke jingina a bango ce ta yi maza ta riƙo rigar Maman Asiya. Muryar tana karkarwa cikin kuka ta ce da ita, dan Allah ki taimaka mana, wallahi ba kashe ta muka yi ba. Amai ta fara sai kawai muka ga ta faɗi. Ko Maman Na'im? Ta ƙarasa da tambayar Maman Na'im da ke tsaye akan Samira. Kai kawai take jijjigawa domin ita ta kasa magana ma. Maman Hasiya ce ta tsaya tana kallon su cike da ɗarɗar. Ita ma fa tsorace take. Ni Asi yanzu ya za mu yi? Ta musu tambayar wadda dukkansu ba za su iya cewa ga amsar ta ba. Wajen Maman Hasiya ce da gudu tana cewa su yi ƙoƙari su kai Samira ɗaki bari ta kirawo nas. Akwai wata nas da suke zuwa haihuwa wajenta da 'yan allurai idan har ba su da lafiya. Da ƙyar suka iya jijjibar ta suka kai ta ɗaki suka kwantar da ita. Wajen da ta faɗi kuwa gaba ɗaya ya yi sharkaf da jini. Uwar adashe ce ta fara wanke wajen gaba ɗaya jikinta a sanyaye. Lokacin da ma'aikaciyar lafiyar ta zo nan ta yi 'yan duba-dubanta tare da shafawa Samira ruwa a fuska. Da ƙyar aka samu numfashinta ya dawo, sai dai kuma ba ta iya motsi. Kun ga? Ki sauri ku kai ta asibiti. Sannan ku kira mijinta ku faɗa mishi, domin wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Ita da kanta ma'aikaciyar lafiyar ita ta fita har waje ta samo a daidaita sahu. Nan suka kinkimo Samira suka zo suka saka ta a ciki wadda ita da gawa ba su da maraba. Maman Hasiya tana tsaye daga bakin ƙofar a daidaita sahun bata shiga ba. Nan ta dube su ta ce da su, ku je ni ba zan samu zuwa ba, domin zan je na samu mijinta a sabon gari na faɗa masa halin da matarsa take ciki. Domin idan ban manta ba ta taɓa kwatanta min shagonsa. Don haka yanzu zan yi ƙoƙari in je in ga ko zan gane. Zan dinga kiran ku na ji yadda ake ciki. Allah ya ƙara sauƙi. Maman Na'im kawai kai ta iya ɗaga mata, domin gaba ɗayansu sun zama wasu ababen tausayi. Don Allah ki je maƙotana ki faɗa musu mun tafi asibiti, domin a can na bar Na'im, idan ya fara rigima kuma ki taho min da shi. Bata amsa mata ba. Hasali ma hannu ta sa tana buga a daidaita sahun tana sanar da su cewa su yi sauri su tafi. Bayan tafiyar su Maman Asiya ta ba a daidaita sahun da kallo tana sauke ajiyar zuciya. Nan ta dafe ƙirjinta, a fili kuwa sai cewa ta yi, Allah ka cece ni, wallahi ba wani sabon gari da zan je.
Bari na je tsohon shagon ɗinkin shi domin ba za a rasa mai lambarsa a can ba, sai in gaya masa, amma ba zan kai kaina halaka da ƙafafuwana ba. Lokacin da suka isa asibiti, da sauri likitoci suka karɓi Samira suna faɗin me yasa ba a kawo ta da wuri ba, domin ta zubar da jini mai yawa a jikinta. Su maman Na'im babu bakin magana, haƙuri kawai suke bayarwa. A nan ne suka sanar da likitocin cewa ita kaɗai ce a gidanta. Su ma sun zo wucewa ne suka shiga suka same ta a kwance a cikin jini. Tsawon lokaci kafin likitoci su fito suna shaida musu cewar Samira ta samu ɓari, don haka sun bata gado domin tana buƙatar hutu. Don haka suka sanar da su cewa su je su sanar da wanda zai zo ya biya kuɗi domin a zo a biya bil ɗinta. Nan suka ba su ɗan tayin da ya fita wanda har ya fara zama mutum. Uwar adashi ce ta rufe kwalin gawar cikin alhini ta kalli maman Na'im ta ce da ita, Allah ya sa ba mu da alhaki akan wannan abun. Ni fa wallahi gaba ɗaya jikina ya yi sanyi. Da na san haka abin zai zama, wallahi da ban bata wannan maganin ba. Duk da cewa ita ma maman Na'im a tsorace take, amma kamar ta fi uwar adashe dakewa. Kamar ma yanzu ta murje idanunta, ɗan kukan da ta fara ɗazu, gaba ɗaya yanzu ta daina shi. Domin wani famfo ta samu a bakin asibitin ta zauna ta wanke idanunta. Ke, ni fa ko ɗar ban ji ba, daga taimako, kuma dai ai na ga ba ɗura mata muka yi ba. Kin ga ki zo mu tafi gida, domin mu je gidansu mu faɗa, ai na san gidan nasu. Ni wallahi Na'im ma nake ji, da alama kuka yake yi, domin gaba ɗaya na ji mamana ya ciccika gashi har zuba yake yi. A Adaidaita Sahu aka sauke maman Na'im wacce ta wuce gidansu Samira da kwalin gawar a hannunta. Ita kuwa uwar adashe gida ta wuce zuciyarta na dukan uku uku. Sai yanzu ne ta fara tunanin me za ta tarar a gidan. Ta san zuwa yanzu mijinta ya dawo gida. Likita ne kuma ta san yau aikin safe yake yi. Yanzu ya jima da dawowa, kila har ya buɗe shagon kemis ɗinsa. Ta bayan kemis ɗin ta biyo sauri-sauri ta shige gidan domin ta fahimci cewar ya dawo. Nan ta sakala hijabinta ta ɗauki wanda take sawa a unguwa idan za ta fita. Kayan miya za ta siyo, ko da faduka ta samu ta watsa kafin ya zo ya sauke mata kwandon masifa. Ta furta hakan a zuciyarta. Nan ta fita cikin sauri-sauri, sai dai saurinta bai bata damar yin abin da za ta yi ba, domin tana saka mukulli a jikin ƙofar wasu mata da bata san su ba suka so tsayar da ita. Ɗaya daga cikin su wadda ta ci bilitin fuskar nan tata har wani ja take yi, amma abin dariya, hannayenta da ƙafafuwanta baƙiƙirin, ga wata barima a hancinta sai ka ce saniya, kuma da alama ita ce uwar tafiyar. Nan ta kalli uwar adashe ta ce da ita, "Sannu uwar adashe, ashe kun dawo. Tun ɗazu muke zuwa sai mu ji ƙofar a rufe. Zuwanmu na ƙarshe ne ma muka sami mai gidan. Ashe shi ma bai san menene ya faru ba." Nan uwar adashe ta yi turus ta haɗe hannuwanta guda biyu alamar tambayar ba'asi, domin da alama ma bata gane su ba, yanayin kallon da take yi musu kenan. "Amma ban gane ku ba," ta ce da su tana ƙoƙarin wuce su, domin ko da bata san su ba, ta fahimci me suke son faɗa. Ita dai wannan mai bilitin ɗin ce ta yi dariya tana bin bayan uwar adashe, sauran kuma suka biyo ta riyi kamar 'yan rakiyar amarya. "Amma dai kina da saurin manta mutane uwar adashe. Abida shi wace fa? Muna haɗuwa a gidan Hasiya mai kitso. Mun je gidanta ne shine take faɗa mana abin da ya faru. Wallahi baki ji yadda na kaɗu ba. Ko Hanne?" Ta tambayi ta kusa da ita. Wadda aka kira da Hanne ce ta jinjina kai alamun tabbacin haka ne. "Kin san haka kawai Allah ya haɗa jinina da Samira. Jin abin da ya same ta sai na ji kamar ƙanwata abin ya samu. Dan Allah uwar adashe, ya aka yi? Ya kuka baro ta? Ya kuma cikin nata? Kai, Allah dai ya sa ba ɓari ta yi ba." Haushi da takaicin Abida ya sa uwar adashe ta kasa ce mata komai. Bata taɓa sanin cewa haka take da gulma ba sai a yanzu. Nan ta girgiza kai kawai ta tafi ta bar su a wajen. Abida ta bi bayanta da kallo ta juyo ta kalli ta gefenta ta ce, "Girgiza kai fa ta yi. Allah ya sa ba wani abu mara kyau ba ne ya faru da 'yar mutane." Nan ta kusa da ita ta kalle ta ta ce, "Wannan matar fa da kuke kallon ta ba ta da mutunci. Ai ni na fi so ma wani abu ya same ta, a ɗaure shegiya, kuma mijinta ya sake ta muga ƙaryar iskanci." Abida ce ta yi dariya haɗe da shewa. "Ko bai sake ta ba, amma dai ya mata ɗan banzan duka wallahi, dan ni ma gaba ɗaya na tsane ta." Ko a gidan kayan miya da uwar adashe ta je ba abin da ake tambayar ta sai jikin Samira. Masu ‘yar kunya ne suke yi mata kallon tambaya amma kuma sun kasa magana a kai. Tana dawowa gida nan ma ta taras da wata tana jiran ta wai kuɗin adashe ta kawo. Ta san ba shi kaɗai ne ya kawo ta ba, domin yadda ta fara kama-kama da cewar wai tun ɗazu take kawo kuɗin bata same ta ba.
Banza ta mata kamar bata ji ta ba, nan ta fara gyara kayan miyanta. Dole matar ta ja sawayenta ta fita domin bata samu abin da ta zo ji ba. Ana fitowa daga sallar magarba nan mai gidanta ya shigo. Nan ya ce, "Ina wuta in saka ki?" Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Gaba ɗaya ya ki tsayawa ya ji ta bakinta. Babu abin da yake yi sai bambami, yana cewa wallahi idan suka kashe 'yar mutane babu ruwansa. Domin shi bai aike ta ta kirawo mace ta mata awo a gida ba. Awo kuma Liti, haka aka ce maka awo ta zo na yi mata? Ni da ba likita ba? Wallahi abun ba haka yake ba. Ka tsaya ka ji yadda aka yi mana. Bai saurare ta ɗin ba, kuma ba shi da niyyar ya ji ta bakinta. Ko ma ya aka yi, ai ke kika sani. Mazajen unguwar nan a masallaci banda maganar ki babu abin da suke yi. Kowanne da yadda matarsa ta bashi labari. Har da mai cewa wai faɗa kuka yi kika dakar mata ciki. Gaba ɗaya ma ni sai kunya ta kama ni. Yadda kika san ni ne na aikata laifin ba wai ke ba. Duk matar da bata jin maganar mijinta ai ta shiga uku wallahi. Ya ja wani mugun tsaki sannan ya fita daga gidan har yana tuntuɓe da dutsen da suka tokare ƙofar gida. Yadda dutsen ya buge shi kuwa sai da ya ji raɗaɗi a jikinsa. A hankali Samira ta fara buɗe idanunta, har ta saba da hasken da ya cika mata idanu. Nan ta kalli sama, ta juya a hankali ta kalli gefenta. Asibiti kuma, ta ce a ƙasan zuciyarta. Nan ta lalubi cikinta ta ji wayan. Kenan abubuwan da ta gani dama ba mafarki ba ne ba. Nan ta ɗan yunƙura za ta tashi sai ta ji an dafe mata hannu daga ɗaya gefenta. Nan ta juya a hankali sai ta ga mama ce. A hankali ta koma ta kwanta. Samira, kin farka? Sannu, bari na kirawo likitocin, sun ce idan kin farka a faɗa musu. Cewar mama, daga nan kuma ta miƙe da sauri ta nufi wata hanya. Samira ce ta bi ta da ido. Gaba ɗaya ta kasa magana, domin bakinta ya bushe. Tunano abubuwan da suka faru ta shiga yi. Waye sanadi? Ta tambayi zuciyarta. Tafiyar mama babu daɗewa sai ga Tijjani ya shigo. Idanuwanta a limshe, jin turarensa ya sa ta buɗe su da sauri. Nan ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Ba za ta gane me take karantowa a fuskarsa ba, tausayi ne ko kuma haushi da takaici, amma bata gane ɗaya daga cikinsu ba, domin bata fahimci komai ba. Baby, ina ciki na? Ta tambaye shi. Nan ya zauna a kusa da ita ya dafa katifar gadon. Nan ya kalli cikin idanuwanta. Take ya ji tausayinta da bai san ta ina ya faɗo masa ba. Don haka a hankali ya shafa kanta alamun rarrashi. Kin yi ɓari Samira, yaron ma har an binne shi. Nan ta buɗe idanunta akan fuskarsa. Jin maganar shi ta yi tamkar saukar aradu. Ɓari fa ya ce, idan ta ji shi da kyau tabbas abin da ya faɗa kenan. Ta kuma san ba wasa yake yi mata ba. Wayyo, na shiga uku ni Samira, yanzu duk wahalar da na sha a cikin nan ya ɓare, na shiga uku. Ta ce cikin muryar rashin lafiya cike da alamun kuka a cikinta. Ya girgiza kansa. Har kullum dai Samira ba za ta sauya ba, ko a gaɓar mutuwa ma. Ki yi haƙuri. Allah zai mayar mana da alkhairi. Za ki samu wasu da yawa a gaba. Tijjani ya faɗa cikin sigar rarrashi. Da alama ta ji ne ba don bayanin nasa ya burge ta a can ƙasan zuciyarta ba, domin daga wani lungu na saƙon zuciyarta ji take yi ma haushin kalaman nasa take ji. A ranta kuma tana raya cewa ko dan ba shi ne ya ɗauki cikin ya yi laulayin ba, domin wannan ɓarin ya fi dukkan su wahala. Samira, wai faɗa kuka yi har da dambe? Tambayar Tijjani ce ta dawo da ita daga cikin tunanin da ta afka. Kallon ka san abin da kake faɗa kuwa shi ta aika wa Tijjani. Ni na yi faɗa? Na yi faɗa da wa kuma? Cikin sanyin murya ya dafa kafaɗinta ya ce da ita, Ba wai na yarda ba ne Samira, abin ne ya bani mamaki. Kina wannan yanayin a ce har za ki iya yin faɗa da wata? Nan ta limshe idanuwanta ta buɗe su. Har yanzu fa tuhuma ta kake yi Tijjani. Ai ko ƙarya aka faɗa maka, bai kamata ka yarda cewa zan iya faɗa da wannan cikin ba. To wai ma ina ka ji wannan maganar ne? Har yanzu cikin lallashi Tijjani yake magana da ita. Duk da alama dannewar da yake yi wa fushin nasa yana neman gagararsa. Kinga, mu bar maganar nan yanzu. Ya jikin naki? Ina ne yake yi miki ciwo? Banza Samira ta yi masa, domin gaba ɗaya haushinsa take ji. Ai ko faɗa ta yi idan aka gaya masa bai kamata ya yarda cewa za ta yi faɗa da cikin jikinta ba. Sai da ya gama nuna mata cewar ita maƙaryaciya ce sannan zai zo da wani tausayinsa na munafunci akan fuska. Ita bata san lokacin da Tijjani ya zama haka ba.
Gaba ɗaya nema yake yi ya zama wani daban da bebinta da ta sani a baya. Shi kam Tijjani ya san cewa fushi ta ɗauka da shi daga tambayar da ya yi mata. Shi a ganinsa yaushe tambaya za ta iya zama laifi. Wai ma wani munafiki ne ya ce maka na yi faɗa ne? Ka ji wata maganar banza don Allah. Kai kuma shi ne ka yarda har kana tambaya ta da wane faɗa. Allah ka nuna min ko wane ne wannan. Wallahi sai na nuna wa mutane asalin kalata, domin ni ba a yi min munafunci a kwana lafiya. Ta numfasa. Na san ma ba kowa ne ya gaya maka ba face daga mutanen unguwarmu ne. Allah ya maida ni gida lafiya. Za su san cewar sun taɓo ni. Tashi Tijjani ya fice ya turo mata mama, domin haƙurinsa ne yake dab da ƙarewa. Baya son su bar magana a asibiti, sannan kuma yana jin nauyin mama. Ita kuwa ya san idan ya biye mata bata san kunya ba, domin ko a idon jama'a ne tsaf za ta sako daga kan gadon su ɗebi abin magana. Ko da mama ta shigo bata tsaya da mitar da take yi ba, domin har ta samu abokiyar hira a gefen gadonta. Abun mamaki waya ɗan zaman da bai wuce minti 5 ba. Nan Samira ta dawo hayyacinta har suka yi sabo da matar har suke fallasa wa juna damuwarsu. Har musayan lambar waya suka yi. Shi ma dai mai gidan nan naki gaskiya bai kyauta ba baiwar Allah. Kada ki ce na yi miki karambani. Amma ya daga an faɗa masa magana sai kawai ya hau kai ya zauna? Shi fa kamar ma ba ta lafiyar taki yake ba. To in ban da haka, ya matarka tana kwance a gadon asibiti, amma kuma kana tumar ta kan abin da aka faɗa maka. To ko dai da gaske ake ai ya kamata ya sarara miki, ba wai ya hau tambayar ki ba. Dan Allah ya isa haka. Mama da ta ƙaraso gurin ta dakatar da matar wacce ta tsinke take ta zuba sai ka ce ɗanyar kurna. Nan matar ta sosa kai cikin yanayin muzantawa ta fice waje. Dama zaman jinya take yi, domin yayarta ce a kwance aka yi wa aiki ta haihu. Shine ta bige da samun abokiyar hira. Mama ce ta janyo kujerar kusa da Samira tana ƙare mata kallo. Ita kan sam ta kasa sanin wace irin yarinya ce Samira. Yaushe Samira za ta yi hankali ne wai? Ganin da ta yi wa fuskar Tijjani ta tabbatar ta ɓata masa rai. Amma da yake ita Samiran shashasha ce kuma gashi abin bai dame ta ba. Sai ma samun damar hirar da ta yi da wata wadda da alama ita ma kamar ita ɗin ce. Wai Samira me ya faru ne? Ya aka yi wannan ciwon ya same ki kika kasa kira na ki faɗa min? Ni fa ina zaune a gida kawai sai ganin mace ne a kaina ɗauke da kwalin gawar ɗanki. Wai ɓari kika yi. Ni fa da fari ma kallon mara gaskiya na dinga yi wa matar, domin kada a kawo min shege ya ajiye min a cikin gida. Wallahi kin karɓa na yi. Na ce mata ta zo mu je asibitin sai da na zo likita ya faɗa min sannan na amince. Kai ni dai na yi mamaki. Na ga da safe ma mun yi waya da ke, akan cewar kina son Binta ta dinga zuwa da rana tana taya ki aiki. Na ce miki a'a. Ko lokacin ma kina jin ciwo ne? Menene abun mamaki mama? Dama fa ina jin ba daɗi ne. Shi yasa ma har na buƙaci ki bani Binta domin ta zo ta dinga taya ni aiki. Kuma mutanen nan da kike magana a kansu su ne suka taimaka mini, domin na je gidan wata mata ne abin ya faru. Cewar Samira, wadda har yanzu tana jin babu daɗi akan abin da Tijjani ya yi mata. Wajen yawo ba? Ai Allah ya taimake ki ma Samira da ba a titi bane ba. Yanzu babu inda yake yi miki ciwo? Cewar mama. Samira ce ta ɗaga kai alamar i, sannan ta gimtse bakinta alamun ba za ta ce komai ba, domin ba ta son tattauna wannan magana haka. A dinga abu sai ka ce cin ƙwan makauniya. Unguwar su Samira. Magana tana can tana ta yawo a unguwar su Samira. Gaba ɗaya an sauya yadda komai ya wakana. Kowa da irin ruwayar da yake bayarwa. Sai dai batun faɗa ya fi ƙarfi a kan maganar. Abin kuma ba ga mata ba ba ga maza ba. Gulma ake yi waje-waje duk inda ka zauna. Ranar da aka sallamo Samira 'yan unguwar suka dinga tururuwar zuwa dubiya. Wasu ma ba don Allah suke zuwa ba domin su ji gulma su samu abin fesarwa suke zuwa. Washe gari uwar adashe suna zuwa Samira ta hausu da tambayar yadda aka yi maganganu suke ta yawo da kuma mabambanta ruwayoyi daban-daban. Uwar adashe ce ta yi rantsuwa ta ƙara akan bata san komai a kai ba. Haka ma maman Na'im. Amma sun ce da ita ta tambayi maman Asiya. Ƙila ta ji yadda aka yi aka haihu a ragaya. Ni wallahi al'amarin unguwar nan ya fita a kaina. Wannan wace irin masifa ce haka? Daga abu gaba ɗaya an ba an jirkita komai? Dan Allah Samira ki yi haƙuri. Wallahi ni kunya ce ma ta hana ni sake komawa asibiti. Samira ta yi murmushi. Babu komai. Duk abin da Allah ya ƙaddara ai sai ya faru. Ko na je gidanki ko ban je gidanki ba, tabbas Ubangiji ya rubuta cewa sai na yi ɓari a ranar.
Bana jin daɗi ne in ji ana cewa a gidana abin ya faru. Yanzu da mutuwa kika yi ma cewa za a dinga yi guba na baki. Allah dai ya raba mu da tsautsayi. Amin dai, cewar Maman Na'im. So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarinmu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.